Ci gaba da jin ƙara harbe-harbe a birnin Khartoum na ƙasar Sudan duk da matsin lambar da ake yi wa ƙungiyoyin da ke gaba da juna na su tsagaita wuta. Wata mai fafutukar tabbatar da adalci demokuraɗiyya a birnin Khartoum, Halawa Alkarib, ta shaida wa manema labarai cewa har yanzu tana jin ƙarin manyan bindigogi a kusa da ita. Rahotanni sun ce sojojin Sudan da wata ƙungiyar sa kai da ke kira RSF suna ci gaba da gwabza ƙazamin fada domin ƙwace iko da helikwatar sojin da ke babban birnin ƙasar. Tashar talabijin ta Altarbiya ta bayar da rahoton ƙarar tashin bama-bamai da manyan bindigogi a kewayen helikwatar a yau. A kuma bayar da rahoton gwabza fada a kusa da filin jirgin saman na Khartoum wanda wasu wurare a biranen Omdurman da Khartoum Bahari. Bangarorin biyu dai sun yi kirarin iko da rundunar sojin ƙasar da kuma babban filin jirgin sama. Ƙasashen duniya da dama sun yi ta kiraye-kiraye a kawo ƙarshen faɗan da ake, wanda yanzu ya shiga rana ta huɗu kuma ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 200. Ƙarshen labaran duniya kenan.